Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaftin Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai da suka yi nisa sannan Zara ta buɗe handbag ɗinta ta ɗauko phone ɗinta. Chatting ta fara yi, Husna na ganin haka ita ma ta ɗauko nata. Zara ce ta tura message ta WhatsApp kamar haka: "Sweetheart, wallahi wannan trip ɗin ba daɗi kwata-kwata." Husna ta ce, "Wallahi kuwa, motar shiru kamar za mu tafi gaisuwa ba suna ba." Zara ta ce, "Wallahi kuwa, amma na san me zan yi." Classmate ɗinsu ne ta mata Zara voice note, ita ma maida mata ta yi. Masifa Umar ya fara yana cewa, "Kin ga malama, bana son damu, in waya zaki sai in ajiye ki, in kin gama ki biyo mu." Shiru kawai Zara ta yi. Amita ta ce, "Kai Umar, sai ka ce kai ma baka irin haka ba lokacin muna zuwa Safana, kai ta damun mutum a mota da surutu da ciye-ciye." Mami ta ce, "Kai, ai duk yaran gidan nan ba wanda ya ci moriyar ƙuruciya." Gashi Ami ta ce, "Wai ai Umar ba ƙaramin tsotso yayi ba." Su Zara ne suka tuntsura dariya. Wani kallo ya musu sannan ya ce, "Kai Ami, in banda kai Ami, bana son wannan maganar." Murmushi kawai Ami ta dan ta san yana ya tsani ai maganar yarintarsa a gaban mutane. Ko da suka isa Safana, straight gidan Inna Ma'u suka wuce. Fakin mota ɗin yayi a ƙofar gidan. Suna shiga Inna Ma'u ta taso tana cewa, "Lale maraba da manyan baki. Umar, yau kai ne a gidana, yaushe rabon duniya da ayyarai?" Dariya kawai sannan ya zauna. Gaisawa da kansu suka yi. Washe gari ƙarfe 9 suka ɗauki hanyar zuwa Funtuwa, wanda ma baya suka dawo don Funtuwa bayi da nisa da Zaria. Suna zuwa suka tadda har mutane sun fara cika. Shiga ciki suka yi da gudu suka je suka rungume Antina na, ita ma cikin farin ciki ta tarbe su. Hiran yaushe gamo aka fara. Gaba ɗaya yaran Antina na suka zo suka gaishe da su Aminu. Baby ta ji sunan Asma'u, amma za a dinga kiranta da Husna. Murna sosai Husna ta yi jin ta yi takwara. Shagalin suna ake yi sosai a gidan Antina na. Kayan ciye-ciye babu wanda babu, tun daga abincin zamani zuwa na gargajiya. Drinks kala-kala na roba da na gargajiya da kuma snacks, kasancewar mijinta na da ɗan rufin asiri. Bayan Zara ne aka kawo musu kiɗan ƙwarya. Bayan azahar ne aka kawo masu kiɗan ƙwarya, su Zara ne suka fito ana tashewa a gurin. Liƙi aka musu suko sai murna suke, don ko banza sun daɗe ba su yi sha'ani ba. Yau ko ranar ce gwamma su warwasa. Washe gari suka baro Funtuwa, inda Antina ta cika su da abubuwan suna, tun daga kan snacks da abubuwan da aka raba na suna. Duk da suka biyo hanya ba wanda yake magana har suka iso Zaria. Suna zuwa gida su Zara suka fita tare da yin hanyar shiga cikin gida. Cikin kaushin murya ya ce musu, "Wa kuka bar ma kayan ku da ya ɗauko muku?" Cikin sauri suka waigo, don har ga Allah su sun manta da wani kaya da suka taho da shi. Komawa suka yi suka kwashi kayan suka wuce ciki. Shi ma Umar yana komawa ɗaki ya fara shirye-shiryen kayansa don ya kusa komawa ofis, duk da yake sauran kwana kaɗan su Zara su zana JAMB ɗinsu. Ranar Saturday ya yi daidai da ranar da za su zana JAMB ɗinsu. Sanye suke da abaya, hannun Husna riƙe da jaka wanda suka zuba slip ɗinsu da kuma writing materials. Umar ne ya biya ya ɗauki Jabir kafin su kai su. Sai da aka musu screening sannan suka shiga. Ƙarfe 7 suka shiga zuwa 9. Suna fitowa suka tadda Umar da Jabir na jiran su. Jabir ne ya kalli Husna ya ce, "Love, ya exam ɗin?" Wani kunya ne ya lulluɓe ta, ga kuma wani kallo da Umar ya watsa mata. Cikin sanyin murya ta ce, "Alhamdulillah." Murmushin kwance akan fuskar Jabir sannan ya ce, "Allah ya sa mu ga alkhairi." Haɗa baki suka yi suka ce, "Amin ya rabbi." Suna isa gida suka fita daga mota. Cikin gida suka nufa. Suna shiga suka tadda Ami a dining area tana shirya musu abinci a dining table. Da farin ciki ta tarbe su tana tambayar su ya exam ɗin. An samu da suka yi da alhamdulillah, sannan suka ci gaba da bata labarin yadda exam ɗin da abubuwa da suke a exam hall ɗin da sauransu. Sai da suka gama sannan Ami ta yi murmushi ta ce, "Ku je ku yi wanka sannan ku dawo ku yi breakfast don na ga alamun kun gaji." Tashi suka yi suna cewa, "Kamar kin sani kuwa Ami, mun gaji sosai." Ɗakin su suka nufa, sai da suka yi wanka kafin suka fito zuwa dining area don cin abinci. Ami ce ta yi serving ɗin su sannan suka fara ci. Suna gamawa suka kai plates ɗin kicin suka wanke sannan suka fito. Zama suka yi a falo suna hira suna kallo. Ami ce ta ce, "Wannan jarabawar da kuka yi, Allah ya sa ya fito a sa'a, ya sa kuma mu ga alkhairi." Haɗa baki suka yi suka ce, "Amin." Husna ne ta ƙara da cewa, "Ni wallahi tsoro nake ji exam ɗin nan ya fito don ba zan iya dubawa da kaina ba." Cikin dakiya Zara ta ce, "Tab, ke kika sani, ai ni ba wani tsoro, in Allah ya zanci zanci." Husna ta ce, "Amma duk da haka akwai tsoro." Cikin sauri Zara ta ce, "To shikenan, a bar magana." Dariya Ammi ta yi musu don drama ɗinsu yana bata dariya sai ka ce wasu twins. Shi ko Umar yana can part ɗinsa yana ƙarasa shiryawa don sauran kwana 2 ya koma. Yana gamawa ya nufi part ɗin su Mami, su Husna ya tadda suna girki a kicin ɗin. Tambayar su Mami yayi, ya ce masa suka yi tana bedroom ɗinta. Can ya nufa, yana zuwa ya tsaya a bakin ƙofa, a bakin bedroom ɗin.
Sannan ya yi sallama, sai da ta bashi izinin shigowa sannan ya shigo. Gaishe ta ya amsa mata ta yi, sannan ya ƙara da cewa, "Mami, saura 2 days fa na koma, dan ina so in je ranar Friday sai in huta Saturday and Sunday." Mommy ta ce, "Okay, insha Allah everything will be ready kafin 2 days din." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Okay mami, bari in je." Kuma lokacin sallar lokacin islamiyya yayi, tafiyar su suka yi dan sun kosa su je su ba mu yan class ɗin su labarin sun yi JAMB da kuma yadda exam ɗin yake. Ko da suka je, hira suka dinga yi kafin malam ya shigo aji. Yana shigowa kowa ya shiru, kallon su Zara yayi ya ce, "Me ya hana ku zuwa makaranta jiya?" Shiru suka yi dan sun san yau sai sun ci gidansu. Ce musu yayi su fito, cikin tsoro suka fito. Discipline master ya kira ya ce, "Ka musu goma goma. Dan na san babu iya hadda ba ne shi yasa ba su zo ba." Husna ce ta fara zuwa don ita ba ta cika tsoron duka ba. Ana fama Husna hankalin Zara ya tashi dan ba abin da ta fi tsoro kamar duka. Tun kan a kawo kanta take kuka kamar wanda za a tanka ta, kamar yadda za a yanka ta. Ko da aka gama musu dukan, kuka sosai Zara take yayin da Husna take lallashin ta har aka tashi bata bar kukan ba, inda a zuciya take ja mu malamin Allah ya isa. Ko da suka koma gida bata bar kuka ba. Yayin da suka shigo gidan, Jabir da Umar suke kallon su da yake fuskar ta na kunshe a cikin hijab. Husna ne suka tsaya ta gaishe su. Jabir ne ya tambaye ta me ya samu Zara take kuka. Cikin sanyin Husna tace, "Wallahi malamin mu ne ya jibge mu duka 10." Zaro ido Jabir ya ce, "Wai har da ke?" Dariya kawai Husna ta ce, "Eh mana." Murmushin mugunta kawai Umar dan abun yayi masu ko banza dai sun ji jiki. Ba ƙaramin ɓata rai yayi ba da ya mata dariya. Gida suka wuce, ɗakin suka nufa. Zara ta faɗa kan gado ta ci gaba da kukanta don abin ya tsaya mata a rai sosai. Husna ne ta ci gaba da lallashinta amma kamar ba yi take ba. Ko da aka kira sallar magariba a dole suka yi alwala suka yi suka gabatar da sallah. Bayan sun yi sallar isha ne Husna ta ce, "Haba sweetheart, ki saki ranki mana, kar ki sa ma kanki damuwa akan duka mana, please taso mu je dining." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata sannan ta ce, "Ni ba damuwa na sa a raina ba, kawai dai akwai abin da ya bani haushi." Cikin damuwa Husna ta ce, "To meye shi?" Zara ta ce, "Ba komai, kawai bashi." Cikin sanyin jiki Husna ta ce, To taso mu je mu yi dinner." Cewa ta yi, "Na ƙoshi." Kasancewar Husna ta san halin mutuniyar ta yasa ta tashi ta fita zuwa gurin cin abinci. Tana zuwa ta tadda kowa ya hallara dan su kaɗai ake jira. Abba ne ya kalli Husna ya ce, "Mama na, ina ƙawar taki take?" Cikin sanyin murya ta ce, "Abba, dukan mu aka yi a makaranta shine tun ɗazu take kuka." Mami ta ce, "Hakan ai yayi kyau, ke ba an bige ki ba, ita ce mai bakin kuka ko? To Allah ya kyauta." Umar ne ya tashi ya nufi ɗakin, sallama ya sannan ya shiga. Yadda ya ganta haƙiƙa ta bashi tausayi. Matsawa kusa da ita idan tun kanta kai haka take matuƙar tsoron duka. A da idan aka ce mata Umar da Zara za su koma makaranta ba za ka taɓa yarda ba, dan ba ƙaramin shaƙuwa suka yi ba. Kullum tana gurin su har ta kai ta ko in dai zai koma school to sai ta yi ciwo. Amma tun da aka kashe Daddy gaba ɗaya ya canza, bai mata dariya, bai zama ya ji matsalolinta kamar yadda yake yi da. Bai cin abinci plate ɗaya da ita yanzu, sai tsawa kawai da muzurai yake mata. Bai sakin mata fuska kwata-kwata. Zama ya a gefenta sannan ya ce cikin tattausar murya, "Zara, me yasa haka? Na san ki fa da juriya, saboda me zaki zauna kina kuka takan akan duka?" Daga kanta tayi tana kallon sa dan ji tayi kamar da yanda zai zauna suna magana idan aka ɓata mata. Cewa ta "Yaya, wallahi azzalumi ne, ka san ban son duka, tun kan ya buge ni na faɗa masa kuma na roƙe shi yayi haƙuri amma ya ƙi. Shi kanshi ya san tun ina ƙarama ina matuƙar tsoron duka, dan duk abin da take ta ga bulala to yanzun nan zaka ga ta nutsu." Katse tunanin yayi sannan ya ce, "To ki yi haƙuri, taso mu je mu ci abinci." Miƙewa ta yi wanda ya daidai da shigowar Ammi ɗakin. Nan ta ga ya daɗe, ta ce har yanzu bata haƙura ba ne. Ita ma lallashin da ta sannan ta ja hannunta ta kai ta toilet. Umarta ta tsaye ta wanke fuskar ta. Wankewa ta yi sannan ta nufi to. Dukkan suka tashi suka nufi dining din. Bayan sun gama cin abinci ne kowa ya nufi ɗakinsa don kwanciya bacci. Washe gari da aki suka tashi don saura kwana ɗaya Umar ya koma. Suna mai yan abubuwa da ba a rasa ba. Suna cikin aikin Umar ya shigo yana ce, "Mami, result ɗin JAMB ɗin ya fito." Kafin ka ce kwabo dukkan sun tashi hankalinsu. Sai yanzu Zara ta gane abin da Husna ke faɗa mata akan tashin hankalin releasing irin na exam ɗin nan. Zama suka yi a falo ya duba musu. Husna aka fara duba ma inda ta samu 248, ita kuwa Zara tana da 250. Da yake kowa da course ɗin da ya yi applying, ita Zara.
Radiography, ita kuma Husna MLT. Dukkan sun yi farin ciki don sun san da wannan result ɗin za su samu damar shiga jami'a. Komawa kicin suka yi suka ci gaba da aikin su cikin jin daɗi. Daɗin Abida ne ya kalli momin ta ya ce, "Nan da 2 weeks Abida za ta gama university ko?" Cikin girmamawa ta ce, "Eh Alhaji." Mai da hankali yayi kanta sosai ya ce, "Insha Allahu mu kuma nan da one month za mu yi packing zuwa Najeriya." Cikin mamaki momi ke kallon sa ta ce, "Alhaji, wai me dalilin ka na son mu koma Najeriya?" Murmushi kawai yayi sannan ya ce, "Saboda ina son Abida ta auri ɗan ƙasar ta, ya zama na komai nawa ya koma Najeriya don kar har kasuwanci ne." Mami ta girgiza kai kawai ta ce, "Hakan ma yayi." Abida ce ta shigo tana kuka da sauri daɗin ta ya ce, "Lafiya darling?" Cikin kuka ta ce, "Ba tun ɗazu ina tsaye ina jin kana cewa za mu koma Najeriya ba, kuma ni bana son ƙasar saboda rana da kuma almajirai." Cikin tausasa murya ya ce mata, "Kar ki damu, inda za mu babu almajirai a gurin." Cikin taɓara ta ce, "Ni dai daddy bana so." Haka yayi ta lallaɓa ta da faɗa mata abubuwa na Najeriya, har sai da ya samu nasarar amincewarta. Momi tashi kawai ta yi ta bar falon saboda haushi. Bentaj Abida ta yi ta fa Binta ta yi fa kallo sannan ta ce, "Daddy, wallahi mommy." Binta ta yi Abida da kallo sannan ta ce, "Wallahi daddy, mommy yar bakin ciki ce. Ji yadda ta tashi ta bar gurin nan dan kawai ta ce zaka mallaka min dukiyarka in ci gaba da juyawa." Daddy ya ce, "Bana son faɗa miki ba, tana miki hasara, ke ce baki gane ba sai yau." Abida ta taɓe baki ta ce, "Ai na sani." Sannan ta tashi cikin farin ciki ta bar falon. Babu abin da ba a haɗa ma Umar ba, tun daga kan cincin, cake, dambun nama da kuma cake saboda rage mai wahala ko da ya dawo daga ofis yana jin yunwa. Har bakin mota dukkan suka rako shi. Allah ya kiyaye hanya suka yi mai. Sannan Zara ta ce, "Yaya, in zaka dawo ka dawo mana da tsaraba." Wani kallo ya wurga mata wanda ya sa ta yin shiru da bakinta don ta ga gani yan halin sun motsa. Shiga motar ya gaba abin shi. Shiga motar sai ya gaba abinsa, shi kuma su kuma suka koma cikin gida cike da kewarsa, don kowa komai yana sa su jin daɗi in dan yana gidan. Duk da cewa suna da mai aikin, hakan bai hana su Zara iya girki ba, don ba a girkin gargajiya kawai suka ƙware ba, har da dishes irin na Spanish da Portuguese da su Japan, Chinese, Arabians da kuma Nigerian dish da sauran ƙasashe da yawa. Abin da ya sa Mummy ɗaukar mai aiki saboda makarantar da suke zuwa don ta rinƙa taimaka mata. Sai da Umar ya biya ya ɗauki Jabir sannan suka wuce. Haka suka dinga tafiya, ba su yi huɗu da ba da yake hanyar bai da kyau. Ba su yi awa 4 da tafiya ba da yake hanyar bai da kyau sosai saboda one way ne na ana gyaran ɗaya titin. Wannan ne ya haddasa musu rashin isa da wuri. Abida ce zaune tana ma dadinta lissafin irin fatin da za ta shirya na gama makarantarta da kuma yawan kuɗin da zai bata don gudanar da shagulgula. Sai da suka gama sannan ta tashi ta tafi, shi ma ya tafiyarsa. Su Umar ne zaune da Brigadier Hussaini yana musu bayani akan wani operation da za a tafi. Ci gaba da cewa yayi, "Ina so a gama da wuri don nan da 2 weeks mi Amina za ta dawo, kuma a lokacin za a fara shirye-shiryen biki na, tunda a yanzu saura 4 weeks." Murmushi Umar yayi sannan ya ce, "Allah sarki Mina, na daɗe ban ganta ba, Allah ya dawo da ita lafiya." Brigadier ya ce, "Amin ya rabbi." Brigadier Hussein mutum ne mai kirki sosai, in ka gan shi da na ƙasa da shi sai ka ɗauka abokin shi ne saboda yanda haka yake treating ɗinsu. Allah ya sa mai son Umar sosai saboda yanda yake da riƙe aikinsa. Ita kuwa Amina, wato daughter ɗin shi, tana da hankali da nutsuwa, wannan yasa suke shiri da Umar sosai. A yanzu saura 4 weeks bikina inda za ta auri ɗan gidan General, shi ma mijin da za ta aura soja ne, yana aiki a ABT Abata Barrack. Suna gama tsara yadda operation ɗin zai kasance, kowa ya koma ofis ɗinsa. Yana gama aikinsa ya tattara duk wani bayanai da ya kamata ya tattara, lokacin tashi yayi ya nufi gidansa da ke cikin barrack ɗin. Sai da ya tsaya ya sallah a masallaci shi da Jabir kafin suka nufi apartment ɗin Umar. Drinks ya fito masa da shi da kuma snacks ɗin da mami ta yi masa, don gaskiya ba zai iya girki ba. Motar Umar na fita daga gidan suka koma cikin gida. Shirin makaranta suka yi, direba na zuwa suka wuce. Ko da suka je makarantar ba abin da aka yi sai shirin jarabawar da suka yi. Inda mafi yawancin students ɗin sun sami iya abin da universities ɗin da aka yi applying ɗin ake nema. Shirye-shiryen jarabawa da suka yi, inda mafi yawancin student ɗin duk sun sami iya abin da university ɗin suka yi applying suke nema. Ana tashi daga school ɗin, shopping mall suka wuce saboda tunda direba ya kawo su suka ce mai kar ya zo ya ɗaukar su, akwai inda za su. Suna zuwa suka fara siyayyar su haka, takalmi da kuma abaya saboda get together da suka shirya za su yi. Suna gama siyayyar aka faɗa musu kuɗin suka biya, saboda tun kafin su taho sun faɗa musu mami shine ta ba su kuɗin siyayyar. Suna.
Fitowa suka ji ana musu magana, juyawa suka yi, saurayi wanda ba zai wuce shekara 28 ba yana zuwa ya musu sallama. Amsawa suka yi, sannan ya ce, "'Yan mata, dama tun ɗazu na ganku kuma na so na miki magana amma na rasa ta yanda zan yi." Zara cikin jagularta ta ce, "Tun da ka rasa, ran Allah ka bamu guri mu ce." Cikin sauri ya kalle ta ya ce, "Haba baby, ai ba ai haka ba." Wani irin baƙin ciki ne ya riski Zara, dan a rayuwarta in akwai abin da ta tsana irin ta ji an ce mata baby. Amma ji wannan mutumin na ce mata, cikin tattasan murya ya ce, "To dan Allah ba ni nan banki, kin ga sai mu yi magana a waya ko?" Banza da shi ta juya kanta. Husna ce ta bashi namba sannan suka wuce. Suna yin gaba Zara ta kalli Husna sannan ta ce, "Me yasa kika bashi namba na? Kina ji fa yana kirana da baby." Dariya Husna ta kwashe da shi sannan ta ce, "Me to dan na bashi namba ki? Kin ga babu kyau wulakanci." Banza ta yi da ita Zara ta yi har suka isa inda suka hau NAPEP. Kin ga babu kyau wulakanci. Banza da ita Zara ta yi har suka isa inda za su hau NAPEP. Har suka kai gida Zara na ba ta ƙara cewa komai ba. Ganin hakan da Husna ta yi yasa ta gane bai na ta yau ta yi zuciya. Lallashin da ta fara kafin su ga gidan har ta wuce, amma ba sosai ba. Suna shiga falo suka tadda Ammi da Mami suka gaishe su. Ammi ta kalli Zara ta ce, "Mama na, me ya faru na ga kina ta cika haka? Wa ya taɓa min ke?" Da sauri Husna ta ce, "Wai daga na ba ma wani namba ta, wai shine take jin haushi." Dariya kawai Ammi ta yi sannan ta ce, "Ki ce mun yi suruki." Cikin jin kunya Zara ta ce, "Ammi, ita ma ai suna soyayya da yaya Jabir." Tana gama faɗin haka suka shige ɗakin su da sauri. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba jin cewa Jabir ne yake son Husna da aure, dan suna tabbacin zai riƙe ta da amana. Zai amsa zai zama kamar mahaifinta, mahaifiyarta, wanta, ƙaninta, amininta, da sauransu. Bi iznillahi suna sa ran zai zama garkuwa a gare ta ko bayan ransu. Shi yasa suke addu'ar Allah ya kawo Zara ita ma wanda zai zama garkuwa a gare ta. Shirye-shiryen fatin Abida ake yi babu kama hannun yaro. Dadi ya kashe mata kuɗi har ba yadda za su yi, dan ba ƙaramin almubazzaranci aka yi da kuɗin ba. Fati ta shirya a babban guri wanda babu abin da ba a yi ba a gurin na baɗala. A daren ko Momi ta yi kuka har ta bama uku kada ban taɓa sanin Abida za ta aikata a gurin ba. A ranta tana da na sanin auren Alhaji Alhassan, ba tare da bata aure shi ba da duk ba za ta fuskanci wannan matsalar ba. Amma duk da haka tana gode ma Allah tunda ta san ƙaddarar ta ce a rubuce. Sai da Abida ta sha giya sosai a wannan dare, wanda da ba sanin Momi ta kai zuciya nesa ba da tsine mata za ta yi a daren nan rabi 'ya'yan kaji, dan abin ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba. Nan sai da suka yi kata-kata da daɗin Abida. Washe gari tare da Abida da daɗin ta ya fita ofis don su haɗa duk wani files na business ɗinsa da na har kan riga ya gama tsara komai, don har ya riga ya gama tsara komai a Najeriya. Ƙarfe 10 na safe jirgin Sumina ya sauka a Nnamdi Azikiwe International Airport da ke Abuja. Duk da ta so ta sauka a Kaduna, amma hakan ba zai yiwu ba don ba International Airport a Kaduna sai dai na mahajjata, sai kuma in manya za su shigo garin, amma in ba haka ba sai dai ka sauka a Abuja ko Kano. Direba ɗin Brigadier Hussaini ne ya zo ya ɗauke ta. Ba ƙaramin tafiya ba ne daga Abuja zuwa Zaria a gurinta, dan bata saba ba kuma ta gaji sosai. Tana zuwa gida wanka kawai ta yi, ta ci abinci sannan ta kwanta. Ana sallar azahar ta tashi, sallah ta yi sannan ta tashi tana nufi ofis ɗin Umar. Sallama ta yi, ya bata izinin shigowa. Shiga ta yi suka gaisa, ce mata yayi, "Kin manta da ni ba ko waya, amma yanzu kin zo kina cewa kin yi missing ɗina." Cikin dariya ta ce, "Allah ya yi da gaske nake, yanzu ma nake so in je in nemi hotel mai kyau wanda zan sauke challenges ɗina in sun zo mun biki." Umar ya yi murmushi ya ce, "Ai na ma manta da amarya nake magana." Da sauri ta rufe fuska tana dariya don gaskiya ta ji kunya. Miƙewa ta tana cewa, "Yayi, na tafi, sai an jima." Kawai ya ce mata. Amina yarinya ce mai hankali da nutsuwa, ba ta da wani matsala. Suna shiri da Umar ne saboda hankalinta da nutsuwarta. Shakuwa ce mai ƙarfi da soyayya ya shiga tsakanin Zara da Sadiq, wato wanda ya amshi lambarta a shopping mall. Dan ba ƙaramin kwanta mata rai a rai ba, kuma aurenta yake son yi. A koda yaushe yana son faranta mata da shi yasa take yin shi har cikin zuciyarta. Mina na fita ya ci gaba da aikinsa, don dama ta shigo ta da shi kace-kace a cikin aikinsa saboda hutun Christmas da New Year da suka yi. Yana gama aikin ya je ya yi submitting file ɗin da aka yi plan ɗin tafiya operation da za su. Karfe 10:30 na safe jirgin su Abida ya sauka a Najeriya. Abuja suka sauka, inda suka yi amfani da helicopter zuwa Kaduna saboda yadda Abida ta dinga korafi akan zafi da sauransu. Kai tsaye gidan su mominta suka nufa. Suna zuwa Hajiya Iya, wato mahaifiyar momi, ta musu sannu da zuwa saboda tana da labarin zuwansu. Cikin farin ciki ta ce, "Yaki nan Abida, yanzu kin manta da ni ko?" Ya matsa fuska ta san ta ce, "Ni ban manta da ke ba, kawai gurin ne bai mun ba." Tana faɗin haka ta tashi ta fita daga ɗakin. Jikin Hajiya Iya yayi sanyi ta ce, "Rakiya, me ke faruwa haka? Wani irin tarbiyya kuka ɗaura wannan yarinya?" Cikin takaici momi ta zayyane ma Hajiya Iya kuma rarrashin momi ta yi sannan.
Sosai ta yi mata nasiha. Momi ne ta bi bayan Abida, tana zuwa ta ce, "Abida, ashe rashin hankalin naki ya kai ki faɗa ma mahaifiyata magana?" Cikin tabara Abida ta ce, "Momi, ai matar ce ta cika shishigi." Kafin ta rufe baki Momi ta ɗauke ta da mari wanda sai ta ga sa cikin ƙaraji. Momi ta ce, "Mahaifiyar tawa zaki kira da shishigi, mutuniyar banza?" Cikin fushi Abida ta fita daga gidan tana hawaye. Tana fita ta kira dadinta a waya ta ce mai ita ba za ta iya cin abincin gidan ba. Ba a ɗauki wani lokaci ba ya zo da direba don kai ta ƙayataccen gurin cin abinci. Suna cikin tafiya gosulo ya tsayar da su. Wata tsohuwa ce ta zo tana neman taimako. Cikin kyama Abida ta ce, "Ke wannan wani irin dabbanci ne zaki so kina sa ma mutane ƙazamin hannunki akan mota?" Cikin mamaki tsohuwar ta ce, "Yarinya ne kika kira da dabba?" Cikin kyama Abida ta ce, "Dalla malama, rufe min baki, matsiyaciya, almajira, talakawa kawai." Cikin takaici tsohuwar ta ce, "Ba kuma ba laifinki ba ne, laifin mahaifinki ne da ya tsaya yana kallon ki bai iya tsawatar miki ba, amma duniya za ta koya miki hankali." A daidai lokacin aka ba wa motocin damar wucewa. Tana komawa cikin motar ta ce, "Daddy, wallahi wannan almajirai ta ɓata mana." Cikin lallashi ce, "Sorry darling, haka wannan mutanen suke, sai haƙuri." Wani tsararren gurin cin abinci aka kai Abida, sai da ta gama iya yinta da yamutse yamutsenta kafin ta ci. Idan ma dai bata ga fuskar wulakanci ba, idan ta san alfarma ta zo nema, saboda ba nata ba ne ba kuma na daɗin ta ba ne. Suna gamawa ta kalli daɗin ta tace, "Daddy, dan Allah zan je gidan wata friend ɗita a cikin barrack." Murmushi daddy yayi sannan ya ce, "Okay, ba damuwa, sai mun sauke ki. Ni ma ina so na je gurin wani abokina a cikin barrack ɗin." Cikin farin ciki tace, "Yauwa daddy, mun yi sauri dan Allah." Suna isa barrack ɗin ta buga ma Mina waya tace, "Baby, guess where I am?" In cikin dariya, "Where I am?" A cikin dariya Mina tace, Na baki gari wa." Kwashewa da dariya Abida ta ce, Tun yanzu to ina bakin barrack ɗin ku." Cikin mamaki Mina ta ce, "Really baby? Bari in zo in shigo da ku." Mina na shigowa na fitowa ta hango motar su daddy, tana zuwa cikin girmamawa ta gaishe da daddy sannan shiga. Tun a bakin gate daddy ya ce ma direba ya sauke shi. Sauke shi ya su kuma suka shiga ciki. Umar ne ya fito daga ofis ɗin hannunsa riƙe da files, yana so ne ya wuce da su gida. Motar su Abida ce ta zo wucewa kamar an tsikare ta. Ta juya, kyakkyawar halittar da ta gani ne wato Umar yasa ta saki baki, dan har ga Allah ita wannan ya mata, tana son irin wa'annan mazan kyawawa wanda ba za ta ji kunyar shiga taro da su ba, kuma ba za ta ji kunyar nuna wa ƙawayenta shi ba. Juyawa ta yi ta ce ma Mina, "Dan Allah wancan waye?" Juyawa Mina ta yi ta bi gurin da kallo, duk da cewar ta baya ta kalle shi amma ta gane. Cikin dariya ta ce, "Kaftin Umar ne." Far ta yi da ido sannan ta ce, "Amma fa guy din yayi." Mina ta yi dan yi murmushi ta ce, "Amma fa shi yana da ka'idoji, in har zaki kiyaye a hankali a hankali za ku saba sosai." Cikin sauri Abida ta ce, "Ni ko menene wallahi zan yi in har zai so ni." Kafin Mina ta yi magana suka iso apartment ɗinsu. Hakan yasa ta ce ma Abida, "Ni in mun shiga zan miki bayani akan shi sosai." "Okay, ba damuwa," cewar Abida. Suna shiga suka tadda Ummi a zaune a falo, har ƙasa ta durƙusa ta gaishe da Ummi. Amsawa Ummi ta tana mamakin ina Mina ta samu wannan, ita ba za ta ce mata musulma ba kuma za ta ce bahaushiya sosai ba. Mina ce ta katse Ummi game da cewa, "Ummi, she is classmate a Ingila University." Murmushi ya ke Ummi ta sannan ta ce, "Sannin ki da zuwa, kin sha hanya." Murmushi kawai Abida ta sannan Mina ta ja ta suka shige ciki. Amina ita ce ya ɗaya da Brigadier Hussein ya mallaka, shi yasa ya ɗauki son duniya ya ɗora mata. Duk da mugun son da yake mata, hakan bai hana shi bata kyakkyawar tarbiyya ba tun daga nursery, primary, secondary school ɗinta duk a Najeriya ta. University ne kawai ya kai ta Ingila saboda tana so ta yi specializing akan business ɗinta. Business. Tana da ilimin addini daidai gwargwado, kuma har lokacin iyayenta suna alfahari da ita duk da cewa ita kaɗai suka mallaka, amma ta fi musu ‘ya'ya dubu don tana da musu biyayya da duk abin da suka umarce ta matuƙar bai saɓa ma addini ba.